Tun bayan kamun da hukumar Hisba ta Kano ta yi wa fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan a arewacin Najeriya Murja Kunya, da kuma gurfanar da ita gaban kotu a inda aka aike da ita gidan gyaran hali, al'amura suke ci gaba da faruwa dangane da ita. Babban batun da ya fi ɗaukar hankalin al'ummar Kano da ma arewacin Najeriya shine yadda aka saki Murja ta bar gidan gyaran hali, wani abu da ya sa aka yi ta zargin jami'an gwamnatin Kano. To sai dai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ce sam bata da masaniyar yadda Murjar ta fice daga gidan gyaran halin, inda mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce kujerar gwamna ta fi ƙarfin mayar da hankali kan wannan batu. Da safiyar Talata ne kuma wata kotu a Kano ta aike da Murja zuwa asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa har na tsawon watanni 3 domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. Wannan dai ba shi ne karon farko da hukumar Hisba ke kama ko gayyatar Murja Kunya bisa tuhume-tuhumen tsageranci da yaɗa baɗala a cikin al'umma ba. Hakan ne ya sa mutane da dama ke dasa ayar tambaya cewa wai shin wace ce wannan Murja Kunyar da ke janyo cece-kuce? Domin amsa wannan tambaya, majiyarmu ta samu tattaunawa da wasu mutanen garin Kunya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano, wanda a nan ne mahaifar fitacciyar 'yar TikTok ɗin yake. Wace ce Murja Kunya? An haifi Murja a garin Kunya kimanin shekara 27 zuwa 28 da suka gabata a garin na Kunya. Murja 'ya ce ga Malam Ibrahim da Malama Hindatu, dukkaninsu mazauna garin na Kunya. Murja ba ta halarci makarantar boko ba, amma ta yi makarantar Islamiyya ta Fodiya da ke cikin garin na Kunya. To sai dai tun kafin Murja ta kammala makarantar Fodiya ɗin ne mahaifanta suka cire ta aka yi mata aure, inda ta fara auren wani ɗan sanda a garin Minjibir. Kafin mutuwar auren, inda ta sake auren wani a karo na biyu a garin Gandurwawa, duka a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ta Minjibir. Bayan rabuwa da mijin nata na biyu ne kuma Murja ta koma garin Kunya, kafin daga bisani kuma ta bar mahaifar tata zuwa birnin Kano kimanin shekaru 10 da suka gabata. A ɓangaren harkar siyasa kuma, Murja Kunya na bayyana kanta a matsayin ɗaya daga cikin magoya bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Ta yi suna ƙwarai a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka ba shi goyon baya a lokacin yaƙin neman zaɓe. A lokuta da dama an ji gwamna na jihar Kano na ambatar sunanta a wuraren taruka, ciki har da lokacin da aka rantsar da shi a watan Mayun 2023. Sai dai ana ganin cewa ta goyi bayan Abba Kabir ne bayan takaddamar da ta shiga tsakaninta da gwamnatin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje, wanda a lokacin mulkinsa ne hukumar Hisba ta kama tare da yanke mata hukuncin yin shara a asibitin Murtala da ke Kano na tsawon mako 3 ba tare da zaɓin biyan tara ba. A wancan karo ma an yanke mata hukuncin ne bayan kotu ta same ta da laifin wallafa bidiyon da bai kamata ba a shafukan sada zumunta. Me al'ummar Kunya ke cewa kan Murja? Ra'ayoyi sun bambanta dangane da abin da al'ummar garin Kunya ke cewa kan Murja Kunya, yayin da wasu ke Allah wadai, wasu kuma na yin sambarka ga fitacciyar 'yar TikTok ɗin. Ga abin da wasu jama'a ke cewa kan Murja, amma sai dai majiyarmu ba za ta kama suna ba. Na farko na cewa gaskiya Murja ba ta da tarihin taɓin hankali, amma dai kai kana ganin abin da take yi ka san mutum natsatstse mai hankali ba zai yi ba, in ji wani ɗan Kunya. Dangane kuma da abin da ya shafi halayyar Murja, wani ya shaida mana cewa Murja mace ce mai tausayi da taimakon mahaifanta da 'yan uwanta. Takan shigo duk wata ta yi wa al'umma alheri a garin. Sannan ba ta manta da al'ummarta ba, domin ko hawan dokin kara da aka yi a kwanakin baya a nan Kunya, ita ma ta yi hawan da tawagarta, in ji mazaunin na Kunya. Batun shahara a kafar TikTok shi ma ya raba kan al'ummar garin, inda mutumin da ya tabbatarwa majiyarmu ta tattauna da shi ya ce, Gaskiya da dama ba sa jin daɗin abubuwan da take yi a TikTok, amma wasu kuma suna maganin kamar wata burgewa ce, sannan kuma suna tunanin kamar ta ƙara ɗaukaka sunan garin Kunya ne. Wannan kenan. Ku kasance da mu wani lokaci domin kawo maku wani binciken da muka yi maku. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Fara'a TV da kuma danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗau.